A cikin mafarki mai kyau idan aka yi. Kamar wadda yake shi mafarki yana da muhimmanci sosai a rayuwar al'ummar musulmi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi muhimmanci sosai a cikin mu'amalar da ta gudana tsakanin shi da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato yana ƙarfafa musu cewa idan suka yi mafarki mai kyau to su yi ƙoƙari su tambayi fassara shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk bayan sallar su bayan yana zuwa, idan an ƙare sallah ga al'ada shi yana juyowa ya fuskanci waɗanda ya ba sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: hal ra'a ahadun minkum laylata ru'ya falyaqusha abarha lahu? Shin cikin ku yau akwai wanda ya wani mafarki ya faɗi a fassara mishi? To sai sahabbai su yi ta faɗin mafalkansu, yana fassara musu. Kuma wannan shine Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani daura da sharhin wannan hadisin yake cewa yawan tambayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi masahabban shi a cewa wai mafarki a fassara mishi, akwai abubuwa da yawa na lura ciki. Na farko dai ya nuna halaccin yin mafarki, tambayar mafarki ga shari'ar musulunci. Sa'an nan na biyu kuma ya nuna musu hanyoyin da ake bi domin a yi fassarar mafarkin. To shine shi kan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hori ɗalibai na fassarar mafarki, ya ba su training kuma ya musu jarabawa. Kamar irin Sayyidina Abubakar, shi ya samu hazzi mai girma ga abin da ya shafi fassarar mafarki, domin gare shi Annabi ke gwada fahimtar sahabbai game da sha'anin fassarar mafarkin. Da yawa idan aka yi mafarki aka zo aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Abubakar ya ce: ya Rasulullah, ina bi da izini ka bani dama in fassara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: to fassara. To idan ya yi fassara in ta yi daidai, Annabi ya ce ta yi daidai. In akwai gyara sai ya ce: asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan. Lalle cikin fassara da kai wuri kaza da ka fassara ka yi daidai, amma wuri kaza ka samu kuskure. Kamar inda kuma ya yi daidai ba tare da Annabi ya mishi gyara ba, kamar mafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da ya tsare wani gari na wasu Yahudawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ya yi mafarki. A mafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shine ya ga an bashi ƙwarya cike da nono, amma zakara ya sakwaci ƙwaryar nonon ya tsiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu ya sha wannan nonon ba. To da ya tashi sai ya ce masa habbai: kun ji abin da muke ciki? Domin wannan hisar ɗin da Annabi ya yi ya ɗauke shi kusan tsawon wata, kamar da wasu malamai suka ambata, wata guda yana jiran su ko kuma sati 2. To amma da Allah yana so ya gwada mai ba za a samu nasara kansu ga wannan marar ba, sai Allah ya gwada mishi ta mafarki. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce ma sahabban shi: kun ji mafarkin da na yi. Sai na Abubakar ya ce: ya Rasulullah, ka bani izini in fassara? Ya ce eh. Sai na Abubakar ya ce: to ana nuna muna dai ba za mu samu ganima ba, za mu samu nasara waɗanda mutanen ba. Sai Annabi ya ce: eh, haka ne. To wannan afrobin ɗin da Annabi ya bayyana tawilin Sayyidina Abubakar ga wanga mafarkin ya nuna ya yi shi daidai ba tare da an samu kuskure ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya horar da Sayyidina Umaru ga abin da ya shafi mafarki, kuma ya yi mishi tajribi.
Assalamu alaikum da Allah.
Yana nuna cewa lalle mafarki yana da muhimmanci, yana da tasiri ga addinin musulunci, kuma ilimi yana da muhimmanci sosai. Domin Annabi ya horar da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Ali. Sa'annan kuma akwai Abdullahi bin Salami, akwai Anas bin Malik, akwai Salman al-Farisi, akwai Huzaifatul Yaman, akwai Abu Huraira. To idan aka dibi tsarin waɗannan duka sahabban, su ma suna da ɗalibai waɗanda su kuma gare su sun ka koyi ilimin na fassarar mafarki kuma sun ka goge ciki. Idan muka ɗauki Sayyidina Abubakar, wanda shi an rasu cikin sahabban game da mafarki, akwai Asma'u diyashi wadda gare shi ta koyi fassarar mafarkin, ita kuma ta koya ma ɗaya daga cikin tabi'ai, wato Sa'id ibn al-Musayyib.
Shi kuma Sa'id ibn Musayyib yana da ɗalibai ƙarƙashin shi. To mun san cewa akwai wanda yake shugaba ga abin da ya shafi fassarar mafarki in an ɗebe sahabbai. In an ce banda sahabbai gaba ɗai abin da ya shayi ilimi na fassarar mafarki, wane ne shugaba? Sai a ce Ibn Sirina. To shi Ibn Sirina nan mun san ɗalibin Abu Huraira ne, kuma ya yi karatu ga sahabbai masu yawa, kuma shi ya samu wannan falala ce ta a fifita shi ga ilimi na fassarar mafarki, don mafarkin Annabi Yusuf alaihi salam da ya yi kan tawilin suratu Yusuf alaihi salam da ya yi wana tafsiri, sai ya kwanta sai ya mafarkin Annabi Yusuf. Annabi Yusuf yana murmushi, ya ce mai buɗe bakinka. Da ya buɗe bakin shi sai ya mishi addu'a, sai ya toba mai. To Ibn Sirina duka mafalkai in an kawo mai mafalki 100, to in ya fassara bakin abin da ya ka fassarawa kashi 90 cikin 100 duka sai sun faru, domin darajar samun mafarki Annabi Yusuf. To haka ne shi Annabi Yusuf ɗin, malaman fassara mafarki suna so su yi mafarkin shi, domin idan suka yi mafarkin shi samun ɗaukaka ne ga fannin su. Amma masu mulki suna so su yi mafarkin shi, domin idan suka yi mafarkin shi samun ƙarfi ne ga mulkin shi. Wanda yake an zalunce shi yana gidan yari ɗarme yana so ya mafarki Annabi Yusuf, domin idan ya mafarkin shi sakin shi ne za a yi. Sannan Muhammad biɗan mata, idan kana biɗan mata kilan kana ganin matan nan ta buwaye ka, an yi ƙarhinka game da ita, kai mafarki Annabi Yusuf, in ita a himma ya nuna kai za ka aliminta.
Ka sha kwana.
Domin ita Zulaiha a lokacin da Annabi Yusuf ta nuna karkata gare shi, tana da tsananin kyau sosai, tana cikin kurciyarta, amma ya bata saboda Allah, sai Allah ya bashi ita lokacin da ita kuma ta tsufa, kuma bayan ta tsufa Allah ya maishe ta kurciyarta, ya ƙara mata kyan da ya yi wancan da Annabi Yusuf ya bata. To don haka shi ma ana so a yi mafarki duka fanni, masu mafarki fasara mafarki suna son su ga Annabi Yusuf cikin kwana. To su waɗannan tabi'an, Sa'idun Musayyib shi ma yana ciki, mun san suruki ne na Abu Huraira, kuma duka hadisai waɗanda suka turgo in dai an ce ruwaya Abu Huraira ce, to malaman hadisi sun ce athbatun nasi fi Abu Huraira Sa'idun Musayyib. Wanda za a zowa da a ce hadisi ne na Abu Huraira ya biyo takan Sa'idun Musayyib, to ba jayayya a kan shi, don yana auren ɗiya Abu Huraira kafin aurenta kuma ɗalibin shi ne. To shi ma ya ƙware ga gehen abin da ya shafi fassarar mafarki. To kuma idan muka koma gehen sunna tantagarya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san cewa ba wani littafi da babu jayayya a kan shi game da ingancin hadisan da suke tattare a cikin wani littafin kamar irin Sahih Bukhari. Sahih Bukhari kowane fanni sun yarda da cewa babu littafi wanda ya haɗa hadisai mafi inganci irin Sahih Bukhari. To shi ma Imam Bukhari ganin muhimmancin da mafarki yake da shi, to sai ya ƙulla babi 48 cikin Sahih Bukhari, kuma ya ɗauko hadisai daban-daban waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kai tsaye yake magana akan muhimmancin mafarki da fassara shi, ya sawo har guda 99. Sa'an nan ya kawo hadisai waɗanda suke asiri ne daga tabi'ai, wato ɗaliban sahabbai, ya sa har guda 10. To wannan yana nuna wa mutane cewa akwai muhimmanci sosai ga mafarki da ilimin shi. Sa'an nan al'imamu Muslim shi ma kan shi ya bi sahun malamin shi al'imamu Bukhari, shi ma ya sa wani ba'ali na hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fassara mafarki da muhimmancin shi. A taƙaice dukka littafan hadisai waɗanda aka dogara gare su guda shidda, kowane babu wanda babu abin nan babi da ke magana akan fassarar mafarki. To wannan yana nuna cewa ilimi na fassarar mafarki yana da muhimmanci. To kuma ga abin da ya shahi abin da mutum yake huskanta, duka ɗan adam in kana huskantar wani al'amari muhimmi a gabanka, to lalle Allah zai yi ma ishara ta kwana ka gani.
Domin ka san matsayin wannan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce yana cewa a ru'ya thalasatun bushran min Allah azza wa jal wa takhawufun min ash-shaytani wa hadithun nafsi. Lalle shi mafarki kashi uku yake. Bushara daga Allah shine kana bida abu kai mafarki a nuna ma za ka samu, ko a nuna ma ba da daɗewa ba abin zai faru, ko a nuna ma wani abu da ke son cuta ma domin ka ɗauki mataki. Duka shine a busharar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Sai kuma takhawufin min ash-shaytani, da kuma wani ba'ali na mafarki da mutum yake yi wanda shaiɗan ne kawai yana so ya ɓata mare, ka kwanta ka yi mafarki marasa kyau mara daɗi, ka tashi yinin nan cikin damuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi kuruminka wannan mafarkin da ka haɗu da shi, to da ka tashi ka yi tohi uku gehen hagunka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan kana iya addu'arka da larabci ta neman tsari, isti'aza daga wannan sharrin mafarkin ka yi. Inda Hausa kake iya yi, in ka yi tofinka uku gehen hagu ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ce Allah ina neman ka tsare sharrin wanga mafarki kada ya same ni, to babu abin da zai faruwa. Sannan kuma wa hadisun nafsi, da abin da kake so, kana so ka samu abu, kuɗi ne kake so ka samu, sai ka kwanta, ka kwanta da wannan tunanin sai ka mafarkin ga kuɗin an baka. To wannan ga ƙa'ida ta malaman fassara mafarki ba shi da fassara, ma'ana ba kuɗin ne za ka samu ba, abin da ya rinjaya ga zuciyarka ne ka gani. Sai kuma abin da mutum kilan ya kwanta yana jin ƙishirwa ya mafarki yana shan ruwa, da ba don yana jin ƙishirwa ba, idan mutum ya mafarki yana shan ruwa, malaman fassara mafarki sun ce a lura ruwan wace irin kala ne. Idan aka ga kalar su farare ne tas, sai a ce tsawon rai ne mutum zai yi, domin ayar Qur'ani da take magana cewa Ubangiji ya ce wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, wato isu ruwa an sa rayuwa ta kasance tana rayuwa ta hanyar ruwa. To don haka da sai malaman fasara mafarki suka ce to samun tsawon rai ne. To amma in ka ga ruwan gurɓatattu ne, gurɓata ba mai kala ba, to shi ko yana nuna 'yan matsaloli ne na rayuwa. In kuma ka gane su kalar ɗorowa ne, to shi kuma yana nuna cewa rashin lafiya ce. In ka ga kana shan ruwa masu kalar ɗorowa, to rashin lafiya ce. Domin su malaman fasara mafarki suna lura da ɗabi'a da haƙiƙa abin da yake ga mutane. To don haka sai su malaman fasara mafarki suka ce in ka sha ruwa ɗorowa rashin lafiya ne, domin kalar ɗorowa yana nuna rashin lafiya. Don wajen alwan sun keɓe wani babi daban wanda yake magana kan alwan, kaloli daban-daban, jan abu, baƙi, fari, da kowace kala da kun ka sani, kowane yana da matsayin shi wajen malaman fassara mafarki da irin kore haka. A Imamul Fanni Ibn Sirin ya ce baƙin abu in an ka gane shi cikin kwana galibi ya ce duka mai kyau ne.
Baƙin abu.
Saɓanin haƙiƙa. Ga haƙiƙa ba a son baƙin abu. To amma kuma shi ga mafarki inda an ga baƙi, ko mace ce kake biɗa kana so ka arma, in zawara ce, in ka gane ta baƙa ka arma, tana da dukiya mai yawa. In ji Ibn Sirina.
Akwai kaya.
Ya nuna tana da dukiya mai yawa. Sai dai mutum yana da mata tana da ciki, sai mafarkin duk huska shi ta koma ai mai baƙin henti, shi kuma haihuwar ɗiya mace ce za a yi, ana mai bishara mace ce za a haihuwa. Kun ga duk dai baki ba shi da illa.
Alkhairi.
Sai dai ja abba su so su malaman fassara mafarki, musamman mata masu mafarki, in ki mafarkin shanu jajjaye ba mafarki ne mai kyau ba.
Dangerous.
Yana nuna iska ne don suna canzawa irin wannan. Duk abin da ya shafi ja malaman fassara mafarki ba su so. Shi ma fari ɗan kaɗan ake so cikin su wajen malaman fassara mafarki. Tufafi farare, amma in mutum ga huska ce ta canza ta koma fara rashin lahiya, sun ce albaras. To kaga yana da bambanci gehin abin da ya shafi alwan. To kuma abin da ya shafi kalar ƙura, shi kuma samun alhairi mai yawa ga mutum.
Da ƙasa sun ce ita ƙasa mutum ya ga yana ɗiba ƙasa yana ba mutane ya nuna alheri ne zai yi, kyauta ce zai yi, domin ita ƙasa in mutum gana tara ta wajen malaman fasara mafarki kuɗaɗe ne.
Kaya.
Kuɗi ne, eh.
Cash.
To don haka yana nuna cewa shi mafarki yana da muhimmanci sosai ga rayuwa, kuma yana zama sanadiyar shirya ga mutane da yawa tun farkon al'amari har zuwa yau, tun daga magabata kuma har zuwa mu gare mu nan mun jarabci haka nan kuma ta faru. Akwai mutanen da da yawa suka yi mafalki, baka san sirrin so, baka san abin da yake faruwa ba, amma su faɗi mafalki sai ka faɗa musu cewa ya nuna kuna aikata wani abu mara kyau kuma kaza, kuma mutum ya tabbatar da haka nan kuma ya ɗauki alwashin da yadda Allah ya bari, kuma alama ta nuna cewa ya bar wannan abubuwan. To mafalki yana zama sanadiyar shirya kan haka nan, da kuma abin da ya shafi fuskanta abubuwa na nasara ga addini. Kamar lokacin da za a yaƙin Badar, wani daga cikin Ƙuraishawa ya yi mafarki an yi shela cewa cikin kwana biyu ya taho bisa doki da ya ce da wane da wane da wane duk an kashe su. Sai ya ce in ko an kashe waɗanda kenan mu an ci mu da yaƙi. To shine ko da ya tashi sai yake tambayan uwan shi, shin wai ba hira ce kuke yi ba, ni ji sautin an ce kaza an ce kaza? Suka ce a'a. Ya ce to na ga mutum bisa wani doki ya taho ya yi ɗumi ya yi ɗumi ya ce da wane da wane an kashe su. To kuma haka ta tabbatu ɗin. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kan shi a cikin kwana an nuna mishi cewa za a yi nasara Badar, kuma ta tabbata an kai nasara Badar ɗin. Kuma a lokaci da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam in abu zai faruwa zai yi mafarki, kuma sahabban shi za su yi, kamar irin Sayyidina Umaru kashe shin da za a yi sai da ya mafarki. Rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da wani daga cikin sahabban shi yayi, Sayyidina Abubakar, kuma shi ma Aisha ta yi mafarki, kuma Sayyidina Abubakar din shi ma ya yi kan shi, duka kuma abin ya faru. Don haka mafarki yana da muhimmanci. Idan ka yi mafarki mai kyau ka nemi tawili, ka nemi fassara shi. Al-Imam Bukhari yana ƙarami, mahaifiyar shi ta haife shi ba shi gani, makahu ta haife shi. Tana ta roƙon Allah, tana ta roƙon Allah don tana ibada sosai ga lokacinta, tana cikin mata waɗanda ake lisaftawa suna da riƙo da ibada. Sai ta yi mafarki Annabi Ibrahim ya ce ya ke ɓoye Allah, ɗanki Allah ya karɓi addu'ar shi, za idanun shi za su buɗe. Kuma ya ji dama yana ƙarami kafin ma ya kai ga biɗan ilimi har ya kai ga abin da ya yanzu. To kuma bancin wannan, saboda irin yawace yawacen da ya yi, kuma ya koma makanta ta biyu kamar wanda yake faɗi da bakin shi. Lokacin da yana tafiya ya shiga inda yake suno kasabka, ya shiga inda rana ce ɗaya zaharaninta, to sai idanun shi suka mutu, sai ya kai bai gani. Sai wani a ɗabibi ya faɗa ma wani masani magani, wani likita, sai ya ce mai to ai in ka yi kaza, tun da wannan rashin lahiyar ba ta azaliya ba ce, wannan yanayi ne yasa idanunka suka bar gani, to in ka yi kaza za ka kama gani. To kuma bancin shi akwai malamai da yawa tun da gare su su tabi'ai har atba'u tabi'ina har zuwa ga su al-Imam Bukhari har zuwa ga al-Imam Malik, dukkan su suna mafalkai waɗanda suke da tasiri gare su ga abin da suke yi wanda sun ka sa gaba. Kamar shi al-Imam Bukhari ya ce rubuta Sahih Bukhari ma da ya ta hanyar mafarki aka mishi ishara, an yi mishi ishara ta mafarki domin suna zaune a majalisin malamin shi a Ishaq ibn Rahuwaihi, sai ya ce da dai muna samun wani mutum wanda yake zai yi tsaye ya tace muna sunna ingantatta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da mun yi maraba da wannan abin, domin masu tahowa iyaka ba a azama nauyin sai ka bi isnadi na hadisi ka gane gaskiyar shi, gaskiyar rijalun shi ko wani a makamancin wannan ba. Duka abin da ya shahi ibada wani ya ta ya ba da rayuwa ta ya haɗa muku fito ku yi amfani da shi.
To Imam Bukhari ya ce to ni daga nan sai ni ɗauka ga raina ina son in yi wannan aiki. Ya ce amma abin da ya ƙara zaburar na biyu shine na kwanta na yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ni ga gani riƙe da mariheci ina kore ƙwari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙwaro ya taho in kore, ina korewa haka. To sai da ya tashi sai ya samu malami wanda ya san mafarki, ya tambaye shi ya ce ka ji mafarkin da na yi? Sai shi malami ya ce, Imam Buhari ya ce to lalle ko in dai ka yi wanga mafarki ya nuna za ka yi wani aiki na kariyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam don kore mishi wannan ƙudan, kamar a ƙawal zantuttuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne za ka yin aiki wanda zai tabbatar da na gaskiya da gare shi ba a tare da an haɗa musu wani abu ba. To shine Al-Imam Bukhari ya ce to da nan ko ne ɗaura ni tashi kenan ta hanyar mafarkin ya samu ishara wadda take ishara ce wadda ta zabarshe shi ga yin wannan mafarkin, ga yin wannan aiki. Don haka mafalki yana da muhimmanci, tambayar mafalki yana da muhimmanci, amma mutum ya lura ya sani cewa in zai tambaya ya tambayi wanda yake da ma'ana. Mafalkin da yake da ma'ana, kada ka tambayi wanda duk abin da ka kwanta ka gani ka tashi ka ce tambayi shi za ka yi. Akwai wani daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji Annabi yana tambaya wai yi mafalki a fassara mishi. Sai ya ce ya Rasulullah, ni na yi mafalki. Annabi ya ce wani mafalki kai? Ya ce na yi mafalkin an gundule min kai, kutumbu daban kai daban, amma kuma ga kutumbun ganau yana biyar kan kan yana gudu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaka koma haɗa mana in shaidan ya yi wasa da kai cikin kwana ka zo ka tambaye mu fassara shi. To da wannan ne malaman fassara mafarki sai suka ce to kenan mafarki wanda yake da fassara daban, mafarki wanda bai da tawili daban. Wani irin mafarki ne bai da tawili? Kamar irin wannan. Amma sai suka ce galibi abin da bai yiwuwa ya faru waƙi'i ga haƙiƙa, yana yiwuwa a sare ma mutum kai, gutumbu daban, jiki kai daban, amma kuma jikin na biyar kan, ba abin da ka yiwuwa ba ne. To sai suka ce ire-iren waɗannan ba su da fassara. Sai ko 'yan kaɗan daga cikinsu waɗanda bai yiwuwa a gani abin ya faru ga haƙiƙa amma kuma yana da ma'ana. To kamar misali wanda ya tambayi Ibn Sirina cewa ya yi mafarkin ya fashe kwalba da ruwa, amma kuma ruwan ba su ciyaye ba, kwalbar ta mutu. Shi ƙarya ce ya yi, amma kuma Ibn Sirina ya ce yana da tawili in har ta faru haka nan. In ta faru haka nan, ƙarura, kwalba ko tangaram duka cikin kwana, duk abin da aka saki ya faɗi ya mutu, banda tukunya talaka. Tangaram yana nuna mata ne. Idan ka ga plate na tangaran ya faɗi ya mutu ga hannunka, in kana da mata da yawa to akwai matsala. Idan kuma ka gani abin nan kohi na tangaran, shi ma kai ne na nuna mata ne. To shi wannan da ya ce kwalba ta mutu, sai Ibn Sirin ya ce to shi kenan bari a bi ƙa'ida wadda take tabbatatta ga ƙa'ida fasara mafarki. Sai ya ce ita kwalba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta ta da mata, kamar wanda yake ce ma Anjasha, ya Anjasha ruwai da ka sauƙan bil qawarir, ya kai Anjasha ka tahi sannu sannu da qawarir, mata ne yake ɗauke da su, amma Annabi ya ce musu qawarir, wato kamar kwalba ko kasko na ƙarau. To shine ya ce to kenan dai kana da mace wadda tana da ciki, amma za ta haihu ɗa ya rayu, ita ta mutu. Tunda an fashe kwalba ya nuna ita ce za ta mutuwa, wannan ruwan da bai zube ba ya nuna ɗan zai rayu, kuma haka ta faru. To sai waɗannan 'yan ƙwarorin su ɗaya ne suke da tawili, amma kuma abin da bai iya faruwa ga haƙiƙa galibi to yana nuna cewa mafarkin yaye yayen mafarki ne, ko kuma kana son abu ga ranka sai kai mafarkin ya faru. Kamar siyasa ga da aka ƙare, zaɓen ga da aka ƙare ba a daɗe ba, Wani ya kiran ya ce ya yi mafalkin wani wanda an faɗi ana gab da za a zaɓen, an faɗi cewa ya ci mukami na shugaban ƙasa. To amma sai ya ga abokin jayayya ta yi, shi wanga ya tashi ya yi ɗumi ya ƙare kahin ya zauna, sai wanga ya jaye mai kujera sai ya faɗi. Shi yadda ya zauna bisa kujera sai wanga ya jaye ta, sai shi wancan ya faɗi. Sai in ce mai, to kai wace siyasa ka kai? Sai faɗi siyasar da ya kai. In ce to ka ga wanga mafarki ba shi da ma'ana, saboda zai ma tambaya guda, ni kaka so ga wani abin ga ya faru zaɓen ga? Ya ce wallahi bai son wanga da an ka ce ya ci. In ce to ba shi da ma'ana wanga mafarki, don shi abin da a cikin ranka wanda kake so, da wanda bai sa rai ne kan komi na ba Ya gani ɗai an ka gwada mai ta kwanan abin ya faru, to wannan yana da ma'ana.
Hango.
Amma kai haka kaka son ta faru, sai ka kwanta kai mafarkin haka nan ta faru, ce shi ma wannan ba shi da ma'ana. Don haka muhimmancin mafarki yana da yawa. Shi yasa malamai suka ce an fara yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ta mafarki wata 6. Kenan al'amari an buɗa shi da mafarki kahin Jibril ya kama zuwa directly zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma ƙarshen duniya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarkin mumini bai zama ƙarya. Asdaqukum ru'ya asdaqukum hadisan. Amma in kuna so ku samu wannan riba, to ku zanka faɗin gaskiya cikin mu'amala. Tunda an ce akwai wata garaɓasa ƙarshen duniya, mumini da ya mafalki za a ga ya faru. Amma dai asdaqukum ru'ya asdaqukum hadisa, wanda duk yake iya faɗin magana ta gaskiya, to da ya mafalkin kuma sai ya faru. Kenan in ba ka faɗi ba ka cikin waɗanda za su samun a wannan riba. To sai malamai suka ce farko al'amari mafalki, kuma ƙarshen kuma ya zamo mafalki. Don haka shi mafalki yana da muhimmanci. In za a tambaya, a tambayi mai ma'ana. Sannan kuma akwai ƙa'idodin da ake so mutum ya kwanta da su, kamar wadda Aisha take ce ma ɗalibanta, in kuna so ku yi mafarki mai kyau, to mutum ya kwanta da alwala, mutum ya kwanta gehen daman shi, sannan ya kasance yana yin azkar. Kana azkar har kwana shi ɗauke ka, to duk abin da ka gani ciki yanke ne, bushara ce za a haska ma. Domin waɗanda kan ko baka cikin tsarki kai mafalki yana iya faruwa, amma malaman fasara mafalki suka ce nadiran, sai kaɗan kaɗan ne ciki za a yi. Domin hujja su sun dogara ga cewa ai kafirai su yi mafalki ya faru, kamar irin sarkin Kisra, ba musulmi ba ne, don ba magana tsarki ake gare shi ba, nan kuma ya faru. Fir'aunu ya yi mafalkin kuma ya faru. Azizu Masar ya yi mafalkin kuma ya faru. Duka waɗanga ba musulmai ba ne. Don haka mace ko tana cikin al'ada ta yi mafalki zai iya zama gaskiya, sai dai an ce galibi mafi yawan bai taho, bai da ƙarfi sosai ga kuwa, ma'ana ƙarfin mafalki wanda an kai cikin tsarki kuma ana azkar har kwana ya ɗauki mutum. Ga raunin mafarki shi kuma wanda an kai irin cikin al'ada, ko mutum na da janaba, ko mutum bai cikin wani tsarki ya yi, to ƙarhinsu ba ɗaya ba ne. Kamar wada wasu ka ganin cewa wai mafalki lokacin ɗari ba shi da kyau, kamar ma'ana bai da ma'ana. Wannan ba haka nan ba ne. Mafalki kowane lokaci shi na iya tabbata, ya danganta wayi. Domin ga ɗarin da suke magana, ba lokacin nan ne kunnuwan itace suke kakkaɓewa ba, sai in ɗari ya yi tsanani sai kunnuwa itace su kakkaɓe. To lokacin ana ta mafalkai kuma ana tambaye sai na Abakar kuma yana fassarawa. Kamar wannan da ya ce masa na Abakar, na yi mafalki an ban kunnuwan itace guda kaza, guda 40 ko 70. Sai na Abakar ya dibi yanayin da ake ciki, ya ce mishi za ka samu kuɗi adadin kaza. To sai da an ka taho ga wanga da ya shiga damana yi, lokacin da itace sun hidda kunnuwa sun yi, sai wani ya yi lokacin ɗari. Da ya lokacin ɗari ya ce an bani kunnuwa adadi kaza. To sai na Abakar ya ce kai kan buloli ne za a yi ma. Sai ya ce a Ka fassara ma wani ya samu kuɗi kuma gudana nima, ya ce to ai lokacin da kuka yana da bambanci. Ya ce lokacin da ya yi shi, shi kunnuwan itacen yalwace suke, kai ko lokacin da ka yi shi babu su. Don haka kenan ana dibin fasali na shekara yana da tasiri wajen fassarar mafalki. Don haka ya nuna kowane lokaci an kai mafalki yana iya faruwa, sai dai abin da aka iya cewa akwai lokacin da ƙarhin faruwar shi yana da rauni, akwai lokacin da ƙarhin faruwar shi yana da ƙarfi. To lokaci ya go? To shine magana ta ƙarshe, idan mutum na so ya mafarki mai kyau ya kwanta cikin tsarki, ya yi zikiri, ya yi alwala. Idan ko mutum ya mugun mafarki ya yi tohi gehen hagun shi sau uku, sannan ya roƙi Allah tsari, ko bai iya larabci ba ya ce Allah ya tsare ni daga wannan mafarkin, kuma kada ya faɗa ma kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ahadukum ru'yal hasana falyufassirha wa liyukhbir biha. Idan ɗayan ku ya mafarki mai kyau to ya nemi fassara kuma ya ba aboki labari. Idan ku idza ra'a ahadukum wa idza ra'a ahadukum ru'yal qabiha fala yufassirha wa la yukhbir biha. Idan ɗayan ku ya mafarki mai muni kada ya faɗa ma kowa, kuma kada ya ba da labari, kada ya biɗi fassara, kada ya faɗa ma kowa. Sai ka yi waccan addu'a ka ƙare da wannan mafalki har abada bai faruwa. Har abada in ka biyo ga ƙa'ida duk munin mafalki bai faruwa gare ka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Gafata malam, muna godiya ƙwarai da wannan karatu mai tsada sosai da aka yi muna. An yi cikakken bayani kan abin da ya shafi mahalki. Asali ne ma shugaban masu fassara mahalki malam ya gaya mana shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya faɗi kuma bayan sahabbai, idan ka ɗebe sahabban manzon Allah akwai wani wanda shine jigo a ilimin fassarar mahalki gaba ɗaya, an yi ittifaki babu kamar shi. Wane ne shi ma? Masha Allah, kaga ana riƙe da mallam koto, Allah ya saka da alkhairi. A malam, ɗan ƙarin bayani da muke so a yi muna, sau zai yawa za ka ga mutane sun yi mafalki, musamman uwaye mata, amma mafalkin na tsoro ne. Kila ta yi sau ɗaya, ta yi sau biyu, ta yi sau uku, amma tana jin tsoron ta je wurin malamai ire-iren ku da ke fassara mahalki a fassara mata ya zama wani mummunan abu na zai faruwa gare ta. Shi su mallam, ire-iren waɗannan bayan Allah wani mataki ya kamata su ɗauka?
To ko da man dai shi ilimi na fassara mafarki ka cokan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya shi ya faɗi ka'ida. Don haka akwai al'ada waɗanda suka taƙaitu ga mai mafarki. Kai mai mafarki ana son ka yi kaza, ka yi kaza, kamar cikinsu ne muka faɗi waɗancan. Akwai adab ɗin suna da yawa, saboda ba mu da lokaci mu yi magana kansu. Akwai kuma adab waɗanda suke komawa ga mai fassara. Shin mai fassara duk mafarkin da an ka faɗa mai iyaka ya faɗi fassara shi shi kenan ya ƙare aikin shi, ko kuma akwai wasu ƙa'idodi, akwai wasu sharuɗa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mai fassara mafarki ka yi kaza, kada ka yi kaza, ka yi kaza, kada ka yi kaza. Bayan ka yi qualifying na ka yi fassara mafarkin, to akwai wasu ƙa'idodi kawai guidelines da aka baka. Duk wanda aka tambaya ka mafarki suna nan ga kanka, kana biyar su. Mutum na tambaya kana kawo su ga kanka, yana tambaya in ya taɓa guda ciki ka san amsar da zaka bashi yana ƙarewa. Misali, mutum ne ya mugun mafarki, mafarkin nan in an fassara shi ba mai kyau ba ne, to shi ko bai sani ba, don kilan bai taho mai ta sigar da zai gano mara kyau ba ne. Don da yawa akwai mafalkai da ba su da kyau, amma mutum in ya gane su daɗi ma zai ji, murna ma zai ya ya kama faɗi, kuma alhali ba mafarkin ƙwarai ba ne. Amma shi mai fassara ya kasance ya san komi cikin abin, amma kana da nauyi kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azama wasu ƙa'idodi. Shi yasa wani malami yake cewa waqtum awaran nasi in abbarta wahzar min al-ijab in asabta. Yace kai mai fassara mafalki, sirrin mutane yana hannunka, wanda duk ya faɗa ma mafalki to kana ganin sirrin shi. To sai ce wakatum awaran nasi, ka kiyaye ka ɓoye al'aurori, ma'ana sirri na mutane. In ka fassara mutum mafarki akwai wani sirrin shi ba ruwanka, ka yi shi da bakinka. Wahzar min al-ijabi in asabta, kuma ka nisanci yin alfahari idan ka fassara mafarki yayi kyau, wanda ka faɗi ta faru haka, to kada ka yi alfahari ka nuna cewa ai kai ka kai ga wannan fanni ko wani abu.
Ka ɗauka cewa muwafaƙa ce daga Allah. Shi yasa da yawa akwai waɗanda suke ba mu shawara, to kana sauraren shawarar mutum amma kuma ka auna ta. Manyan malamai suna ba da shawara yana da kyau a rubuta waɗanda an kai muwafaka. Don me? Don ya zama kawan ma'auni, in an ga muwafaka a kama rubutawa. Kuma wanda ya ba da shawara mai yawan su malamai ne na addini sosai, kuma shawarar mai kyau ce. Saboda me? Wani lokaci za su yi amfani waɗannan abubuwan. Kamar wadda magabata suka yi ta rubutu, akwai wanda ya rubuta al'arus wal ara'is, kawai yana faɗin mu'amala tsakanin mata da mijinta, ya rubuta littafi kan shi, wato al'imamu Suyuɗi, wanda shi ba wani kamar da ma hira ce, amma akwai abubuwan da aka amfana da su sosai. To an ka ce kada ka yi alfahari kan wannan, amma kana iya yi ka aje don amfanin gaba, tunda in kai ba kai ka hito ka faɗi ka ce kaza ka ce kaza ba, ai ma kutiba qarra wa ma hufiza farra, haka an ka ce. To shi wanda ya mugun mafalki ya zo ya samu mai fassara mafalki ya tambaye shi, to abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ijiya guda shaiɗanu wani Dajjal ne cikin wurin malaman fassarar mafalki, don sifar Dajjal ce, don haka ya nuna wani ɗa ne shaƙi wanda zai takura ma mutane. To in ta taho ta tambaya Annabi irin mafarkin ga, sai ya ce mata ai mijinki lahiya lau zai dawo insha Allah, kuma zaki a hida na kirki. To lokacin da aka yi sa'a Annabi bai nan, sai ta ce, Aisha ta ce shi na ga kina yawan tuma, mi kike tambaya? Sai ta ce wallahi ka ke ji mafarkin da ni. Ta ce in wannan ne ai wanda ki faɗi mafarkin ga ka'idan mafarki wanda ya yi mafarki kaza kaza ne, don haka mijinki lalle tabbas za a kashe shi can, kuma za ki a hida shi ɗa ne shaƙi wanda zai takura.
Inna lillahi.
Sai mata ga ta faɗi tana kuka, tana ta kuka, ta ce inda ma na sani ban faɗa miki mafarkin ga, kullum na faɗa mai ga abin da ya kace min. Annabi sallallahu alaihi wasallam na shigowa sai ya ci mata tana kuka, sai ya ce mi ka faruwa? Sai Aisha ta ce ga abin da ta tambayi ga abin da ta faɗa mata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaci Aisha ya ce mahya Aisha, ya ce kada ki koma, iza abirtum ru'ya ala muslimin fa abiruha ala khairin. Ya ce in za ku fassara ma musulmi mafarki ku faɗa mishi alheri, don abin da an ka fassara haka za ta faru, don haka ku faɗi alheri gare shi. To sai malaman fassara mafarki suka ce wannan tana cikin ka'ida, kai in an faɗa ma an azama wanga nauyin. Ita kuwa Isha usul tabbi na ka'ida, usul ne, don haka ba sanin usulun ba kuma sanin ahkam tare da usulun, hukumce hukumcen da lokaci ya go.
A lokaci. Akwai tambayi da yawa fa.
Ah, shi tambaya guda ce.
A tambaya gwada cikin lafiya. A bari mu je a gurguje. Allah ya saka da alkhairi. Ilimin adda yawa mallam na fassarar mahalki shi ya sa malam ka abin nan. Allah ya saka maka da alkhairi. Wanda take ce malam menene fassarar mafalkin mutum na cin nama soyayye? Ta ce malam tana yawan mafalkin tana cin nama soyayye. A gurguje suna da yawa.
To cin nama soyayye wajen malaman fassara mafarki samun kuɗi ne.
Ha?
Cin ɗanye rashin lafiya ce.
Wow.
In mutum ya ci ɗanyen nama to zai masassara wannan, amma in soyayye ne kuɗi ne zai samu. In ka ci naman da ya cika gidan ga kuɗin da sun ka cika gidan ga za ka same su in Allah ya so.
To ke ko saura in ki samu kuɗi ki sha kwana ki ɗaya kake tuna da mu. Allah shi kawo masu albarka. Ta ce malam mutum ne ya yi mafalkin wasu mutane na biya ta yi da makamai, sai ya samu ya tsere musu, ana cikin haka kuma sai ya falka, sai kuma ya kwanta kuma ya sake yin irin mafalkin da ya yi ɗazu. Ta ce dan Allah mallam a fassara mata.
Duk abu mai cutarsuwa cikin mafalki, idan kai mafalkin shi, in mutane ne suna so su cuta ma ya nuna maƙiya ne. In tana da iska kuma iska tana iya mata haka nan su tsorata ta, amma in ba ta da ya nuna maƙiya ne ke biyarta.
Ka sa wata gaba.
In sun cuta mata kuma ya nuna kawai maƙiyan za su cuta, amma in ta kuɓuta ya nuna ba za su iya komai ba.
Allah ya kare ki daga sharrin makiya da mu baki ɗaya. Wannan take cewa assalamu alaikum malam, bayan gaisuwa da addu'a da Allah tana so a fassara mata wannan mafalkin cewa tana yawan mafalkin wani tsuntsu ya zo wurinta ya buɗe fikafikai nai sai ta hau sai tsuntsun ya yi sama da ita.
To shi ma wannan mafarki yana nuna alheri, shi ma da sharaɗin in babu irin waɗannan matsalolin da ke damun mata. Don ana nuna masu malaman fasara mafarki Su lura da irin abubuwan da suke damun mutane ga zamaninsu. Lokacin dori sama ga shekara 1000 babu matsalolin iskoki da suka yawaita ga mata, amma mu ga yanzu lokacinmu suna da yawa. Don haka kai mai fassara mafarki sai ka lura da zamaninka, sai ka haɗa shi da zamanin magabata, sannan sai ka ba da tawili. Don haka mafarki yana nuna abu ne mai kyau gare ta, tahiya ce wadda akwai alkhairi, kila aikin haji ko makamancin wannan.
Jallabiya ta kenan ko mallam? Allah ya saka da alheri. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum, bayan ta gaisuwa da addu'a ga malam shine take cewa ta yi mafalkin wani ya yaudari diyarta, ta falka cikin tsananin bakin ciki. Ta ce kuma malam ɗiyata ba ta zuwa ko ina sai makaranta, kuma babanta ne ke kaita kuma shi yake ɗauko ta.
To mun so mu san shekarunta.
To da yake shekarar ta nawa?
Tana kai nawa?
Ko in yi hasashe?
A bisa ga yaƙini aka so, don akwai abin da aka lura da shi. In yarinya ƙarama ce sosai, in yarinya ƙarama ce sosai, misali 9 zuwa ƙasa, tawilin daban. In babba ce, ko wani ka kaita ana dawowa da ita, ana yi mata ishara ga akwai matsalar da ka so ta faru.
Wato an fassara shi kenan kawai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tsare zuri'an mu da mu baki ɗaya. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum malam, wani ne ya rasu sai ta yi mafalkin yana fitowa ana hira da shi yana komawa, har wasu suna tsoron shi suna cewa kai shi ne wanda ya mutu, tana yawan gani na.
To shi ne ganin mamaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ana iya yi mafalkin wanda ya rasu, ruhin mamaci da ruhin mai rai su haɗu, kamar wadda hadisi ingantacce ya faɗi. To kuma idan aka haɗu, sai malaman fassara mafarki suka ce ana jiran abubuwa da yawa. A yi magana, in bai yi magana ba a ga yayi ishara, in bai yi ishara ba a ga sifar shi, in bai ga sifar shi ba a ga aikin shi. Mamaci ne kaga ya rasu kuma an san shi da salaha, sai kaga yana aikata wata ɓanna gaba gare ka, kana kallo yana yin ɓannan. To kada ka ce wai mamacin wai ya cika bisa ga wata ɓanna, wai yana ma wa'azi, wanga abin ka kai shi shine yake nuna ma. To don haka aka nuna cewa in an gani mutum, in ka san shi ya rasu, sai ka dibi miyar ce, in bai ce koyi ba ko baka ga wata alama ga jikin shi ba, to kawai dai ka yi mishi addu'a. Amma in ya ma magana, malaman fasara mafarki suna son maganar mamaci kuma suna fifita ta sosai. Shi yasa suka ce wal mayyit wal hatif wal mala'ika aqwaluhum in wafaqal mubaraka. Da mamaci da hatifi, ka ji sauti an yi ma magana baka ga mai magana ba, da mala'iki ka ga mutum sifar shi mai kyau a ce ma mala'iki ne, to duk abin da suka faɗa ma in dai ba sabo ba ne, abin nan gaskiya ne zai faru.
Allah ya saka da.
Kenan ana bin umarnin mamaci kenan a
Amma malamai sun yi istisna'i, akwai istisna'in da aka yi.
Waɗai abin da ya ce. Ka ce ke mala ya ce kenan ana bin umarnin mamaci, kamar shi ne tambayar shi.
A mafarki.
A mafarki ke.
Ya ba ku wani umarni haka.
Ce ka kamar ta yi mahalkin ki kama mallam Buhari 100,000 ko na tafsiri misali.
To abinda malaman fassara mafarki suka ce, mamaci in yayi ma umarni, abinda za a auna umarnin bisa ga wafki na shari'a. Kamar cikin azumin na akwai wanda ya wata tambaya, ya an aikata abin kuma abu mai muni. Mutum ne wai yayi mafarkin an yi mai umarni ya yanke ɗan shi, kuma sai ta yanke ɗan.
Ya hukujar adar Allah kenan.
To shi ne wai shi hujjar shi bai tambaya ba, an umurci Annabi Ibrahim alaihi salam.
Ya zama annabi.
Ya sun tale dan da.
Wallahi ya yanke shi. To shi ne na hirgita sosai ga wannan ɗumi da ya yi da ya aikata.
Shi ya yanki mallam.
Ya yanke. To abin da aka ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ahlu zikri, kowane ilimi akwai waɗanda na san shi, su ake yin fatawa gare. Matsala ta hadisi, a dibi mallamin da ya shahara kan hadisi a tambaye shi.
Qur'ani.
Qur'ani, a dibi masani Qur'ani. Luga, a dibi masani luga. Duk abin da ya shafi ilimi dai akwai waɗanda ya kamata, ba ka zartar da abu ba tare da kayi shawara ba. Shi fa wannan saƙo ne an ka bashi, ya ɗauki alƙawali bai cika ba. Shi na ɗaya aka so a haɗa mai alƙawalin da ya ɗauka shi cika.
Shine
Amma shi ayyanka saboda mi Annabi Ibrahim alaihi salam Ubangiji ya yi ta nuna mai ta kwana, ka ɗau alwashin za ka yin ka za ka yi.
Ya san
To don haka ga ka'ida ta malaman fasarar mafalki, kawai yanzu wani cikin mu nan sai ya mafalki an ce tahiyan ki ɗan kawa ne. To ba ɗan an ka ce ka yanke ba fa. Alƙawali na ka yi ma wani ka tahi ka cika shi ne ɗaya ke nufi. Ba wai wani matsala ba. To sai shi zai ta yi bisa ga haka, dole ne in mutum zai abu ya bincika. Don haka in an kai mafalkin mamaci ya ce a ta yi abu, sai a ga abin nan mi shari'a ta ce. Haramun ne. In haramun ne sai an ka ce a tattara abin a yi watsi da shi. Shi ne shi al'imamu Shaɗibi ya tabbata cikin littafin shi al-Muwafaqa cewa wagga irin ƙa'ida sai fa an dibi shari'a gare ta ga fassara mafalkin. In abin da an ka ce yanzu ka wadda ka ce a yi mafalkin a ce a kawo ma kuɗi.
A 100,000.
A yi sadaka da taimako ga addini ma'amurun bihi. An yi umarni a yi.
A kawo min kenan ko?
Don haka sai an ka ce ka tai ka yi.
A kawo min.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce ya Rasulullah, jiya na kwanta na yi mafalkin na sumbunci kumcinka. Sai ya ce to shikenan, ya ce a jaye, ya duka ya ce sumbunta. Tumbunta kumce ba haramun ba ne, ba sabo ne ba.
Eh.
Kenan da sabo ne da annabi ya ce ba a yi. To shine sai malamai suka ce in dai an ce ka yi kaza cikin kwana sai ka auna abin nan ga shari'a, ka tambayi waɗanda na sani sai su faɗa ma wanda za ka yi.
Lokaci. Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan kuma tana cewa malam na yi mafalkin yaro na ya faɗa gulbi ya nutse. Sai na yi ta lalabe na yi ban gan shi ba. Lokacin da zan fito sai na ga ya taso saman ruwa, sai ta yi sauri ta ɗauko shi. Ko da ta ɗauko shi ashe bai da rai. Mafalkinta kenan za a fassara mata.
To akwai mafalkai, ka san ga ka'ida ta mafalki shi mai fassara mafalki bai san me za a tambaya ba. Tambaya ta yi ita za tambayar da an kai mai ita za ta ba da dama shi ko yayi tambaya. Don yanzu wannan ɗanta in yana da shekaru waɗanda yake iya tahiya gulbi, to ana nuna mata katta bashi ya tafi, akwai matsala. In bai da shekarun da yake iya tafiya, ƙarami ne ƙwarai, to ya nuna mahaifi ne ko ita akwai wanda ake so a cuta ma kuma mai mulki ke son ya cuta. Domin sun ce wal baharu sultanun wa dunahu naharu. Shi gulbi mai mulki ne babba, wa dunahu naharu wanda bai kai gulbi ba shi kuma wani wanda bai kai mai mulkin babba ba. Idan ka gane ka cikin gulbi kana iyo kana wahala kamar tun da yaron ga ya mutu. Ya nuna cewa sai a diba mijinta aikin me shike yi, yana jayayya da wani babban mai mulki gabanai, in yana da sai a ce to yana nuhin ya cuta mishi. In ba shi da sai a komo ga uwar, ita mi an matsayinta, tana da wani abu wanda yake barazana ne gare ta, in akwai sai a ce to shi ne. Domin sun ce wa qul ilal walid ru'ya tifli in kana haula'i ghaira ahli. In kana haula'i ghaira ahli shine wai wanda bai cancanta ba, irin yaron da bai iya taya wani wuri, irin yaron da bai kasuwanci, irin yaron da bai aiki, amma yayi mafarki sai a ga mafarki yana da ma'ana. Don haka ba magana ta bace, magana uwan ko uba.
Allah ya saka maka alkhairi malam. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum. A da Allah ku ɗan yi haƙuri, akwai tambayoyi nan da yawa. Malam dan Allah yau bayan ta gama sahur kafin ta yi sallar asuba sai ta yi mafalkin wata mahaukaciya ta zo, sai duk suka gudu. Sai ita mahaukaciya sai ta biyo mai wannan mafalki, sai ta yi ta tasbihi tana ambaton Allah. Sai ta yi mafalkin sai ta ga cewa ga yanan tana bugun mahaukaciyar. Yanzu ba mahaukaciyar ke bugunta, ita ke ba mahaukaciyar kashi. Da mahaukaciyar ta ji kashi ta an ka bata bala'in kashi sai ta sheka da gudu. Yanzu kuma mahaukaciyar ta sheka ta rabu da ita.
To irin wannan mafarkin mai kyau ne, ya nuna mai mafarkin tana da abu biyu, in ma dai tana fuskantar makiya masu tsanani, in ma kuma tana da rashin lahiyar iska.
Eh, bari sai aiki.
Amma duka cikin kwana an haɗa mata mahita gare su, za ta yi nasara gare su in ta riƙe tasbihi. In tana iya tuna tasbihin da ta ji ta karanta, ta samu rinjaye ga wannan, to ana umurta ta ta ci gaba da karanta shi, zai samu rinjaye ga makiya ko kuma ga jinni in suna damunta.
Assalamu alaikum. To kun ga 12 ta yi kuma ga tambayoyin ku Birjit. A bari haka nan koko a ɗan ƙara? Masha Allah. Wannan take cewa assalamu alaikum malam, da Allah wata ce ta sa a rubuta mata wannan tambaya cewa mijinta ne da suka yi Ta rabu da mijinta kuma an ɗan yi 'yan faɗace-faɗace kamin rabuwa kenan da ita. Sannan ba ta ko son tana tuna fitintunun da an ka yi. Ta ce kuma malam, mijin kamar da 'yan uwa ne sun cuce ta. Amma kuma sai yanzu sai gashi kuma yanzu tana yawan mafalkai cewa ta koma gidan kuma ana zaune lafiya lau, ana ta annashuwa.
To sakin raji'i ne ko ba'ini ne?
To sakin da an kai miki gudana ko biyu ko uku yayi gaba ɗaya ya delete all.
Shi ma sai a yi specific.
Sai an san shi.
Oh, yanzu amma ta ce ba ta kusa tana tuna gidan, amma kuma sai ta kwanta ta mafalkin ga yana ana tashin farfesu lafiya lau ana annashuwa.
To ko da man ka'ida, in mace an ka sake ta ana so a san saki nawa ne. Misali, in an sake ta kuma tana mafarkin ta koma, to sai a ce saki nawa ne. In raja'i ne wanda ana iya dawowa, to yana nuna cewa akwai yiwuwar dawowa, akwai yiwuwar an dawo. In kuma ba'ini ne ta yi mafarkin an dawo ɗin, to yana nuna cewa ɗayan biyu, za ta yi aure ba da daɗewa ba, ko kuma aka san aure ba da daɗewa ba, za a daɗe kilan ba a yi auren ba.
To Allah ya muna magani malam. Wannan tambayar tana ɗan da tsawo malam, ka saurara ka ji. Take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya gafarta malam, Allah ya biya bukatunka da duk musulmi baki ɗaya. Ta ce bayan haka malam, ina son zuwa gurin tafsiri, wurin wa'azi. To sai na yi mafalkin mun je wurin wani wa'azi, sai na ce ma wani bawan Allah, sai na cimma wani bawan Allah, na ce masa wannan wani malami ne? Sai ya ce min mu yi shiru mu daina surutu. Sai ya ce mun shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce sai ta kalla sai ta gan shi, sai mutum ya ce mata ta kalla ta ganai, sai ta diba sai ta gan shi matashi kama dai da ɗan shekara 40. Sai na gan shi da tufafi kamar irin na Pakistan, na gan shi cikin wani wuri da shuke-shuke, wani wuri kore ne take so ta ce da shuke-shuke. Sai kawai na falka. Malam, dan Allah amin bayanin wannan.
Ta wannan mafarkin yana da muhimmanci sosai gare ta kuma mai kyawu ne. Sai dai daura da shi akwai ƙa'ida biyu da muka so mu faɗi wadda malamai suka tafi a kai. Malaman fassara mafarki duka sun tafi idan an kai mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babu kokwanto kuma a cikin kowace sifa. Kamar wani hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytanu la yatamathalu bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gane ni cikin kwana ni ne ya gani, domin shaidan bai yin kama da ni cikin kwana. Da wannan malaman fasara mafarki suka tafi akan cewa idan aka yi mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam shine. Wasu malamai na hadisi su kuma suka ce akwai sharaɗi, in ka yi mafarki sai an ga sifar nan da aka gani ta cancanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bata cancanta ba. Daga cikinsu Imam Alfanni yana ciki, shi ma ya bi sahun malamin shi Abu Huraira, kai Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas wani ya zo ya tambaye shi ya ce mai na yi mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to faɗa min aka gane. Sai ya ce na gane da sifa kaza da sifa kaza da sifa kaza. Abdullahi dan Abbas ya ce to ko mu da mun ka gane bakin wanda za mu sifanta shi annan, don haka shi ne.
Allahu akbar.
To shine sai suka ce a ita dai mafarkinta ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ta gani. Ana iya ganin shi halin kurciya, ana iya ganin shi halin tsufa, ana iya ganin shi kowane da sifa ta kamala. Don haka mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ke damun kai, in kai mafarki ne ka kai ƙarshen shi. In ciwo, in rashi, in buƙata ta dame ka ka gane shi ka ƙare, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahmatan lil alamin. To shine sai malaman fasara mafarki suka ce da ka ce kayan mafarkin shi an ka tabbatar da shi ne, sai a tambayi ka mika damun ka. In ka ce kaza ne a ce ka samu, in bida ce ka samu.
Allah ya saka da alkhairi malam.
To ke yanzu kin ji bukatun ki insha Allah ta'ala sun biya. Abin da muka biyo ki shine ki kawo tukuici. Allah ya biya bukatun mu murka. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin wadda ta yi mafalkin ta yi aure kuma ba ta da aure kuma har wai an kai ta ɗakin mijinta? To Allah malam a yi mata bayani. Na so da iya magana amma bari haka gaba.
A yi magana.
A'a, karama Allah.
To in dai akwai addu'a ta sa gaba ga addu'a tana neman auren, to yanke an yi mata ishara da ta samu an amshi addu'a ta.
Eh.
To in ba addu'a ta kai ba, ita ba ta ma kula da magana arme sai ta yi wannan mafarkin, to nan ne ƙafa guda ciki guda waje. Malaman fasara mafarki suka ce sai a koma ma mai tambaya a tambayita, shin ke in ki yi mafarki abu yana faruwa? In ta ce yana faruwa, sai a ce to in Allah da arme yayi kusa. In ta ce a ita bata san ma matsayinta ba ga ko yana faruwa ko bai faruwa, to sai a ce abin nan ba haka nan shike ba. Amma in tana addu'a tana addu'a sai ta kwanta ta yi mafarkin ta yi aure, to ta samu ijaba kenan, ya nuna aure ne za ta yi.
Allah ya saka da alkhairi malam. Ɗazu ka yi wata magana cewa yana da kyau a riƙa rubutawa mafalkai wanda an ka fassara kuma an ka samu muwafaka. Gaskiya malam, ko ni waɗanda an ka bani fatawa ni baka ka fassara an ka samu muwafaka suna da yawa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wata rana na buga maka na ce wani ya bugo mi ya yi mahalkin ya ga kiwaye cikin gulbi suna ta wasa sosai. Sai ka ce in sake buga mai, ni sake kira ne ka faɗa mai wasu maganganu, ni faɗa mai duk abin da ka faɗi abin nan ya tabbata. Ina ganin daga cikin fasara ka ce za a samu haihuwa. Ya ce to ai yayi aure da daɗewa amma ba a taɓa haihuwa ba. Babban abin da yake so shine haihuwa. Abin ga. Allah ma haka haka. So kaga ana samun muwafaka mala, ya kamata a rubuta gaskiya. Allah ya datar da mu. Wannan kuma take cewa da Allah malam, yaro ne saurayi yana yawan mafalkin in ya kwanta yana mafalkin yana hira yana tashi sama. Allah sauka.
To shi tashi sama mun ce ko ba yanzu ba, in za a tambaya mafarkin tashi sama muna son a sani a lura.
Spiderman.
An ga mutum an samai fika-fikai ya tashi da su, ko kuma a haka nan dai matsayi ne ya tashi.
Allah ka aljiwa.
Da an kawo wannan an faɗe shi shikenan amsa ta fita. Domin Imam Fanni ya fassara ma wani, ya ce ma Imam Fanni na mafarki ina ta tashi sama ina ta hira.
An so an ga masu
Sai Imam Fanni ya ce mishi da mi? Ya ce da hannuwa na ne ka hira. Ya ce to buri ya yi ma yawa, ka samu ranka abubuwa da yawa.
ba masu muhimmanci.
To in kuma da fika-fikai shi ko samun ɗaukaka ne, kamar magana da ka ƙare yanzu akwai wani profesa yanzu haka yana nan da ran shi, shi na nan ɗan Fodiyo, ya yi irin wannan mafarki na tashi sama. Tashi sama ɗin da ya yi shi kuma yana da bambanci, ba da fika-fikai ya tashi ba, amma dai da ya tashi ya kai ƙololuwa sai ya cimma girgije fari, sai ya sa hannun shi ya yaye girgijen, sai ya ce an ka ce, ya ce to yanzu sai mi, sai an ka ce ka komo ƙasa. To da yawan na mafarkin mun haɗu da shi, mun zauna da shi, mun magana, ban san matsayin shi ba ko da nika magana da shi ban san abin da yake kan shi ba. Na ce mai yana aiki, ya ce ma'aikaci ne na lahiya, amma sai bai ce min ga matsayin shi ba makaranta ko wani abu. Na ce to sai ka kai ƙololuwar darajar da aka samu ga abin da ya shafi aikin lafiya, ma'ana fannin da ka karanta sai ka kai ƙololuwar daraja. Yana gincire sai ya tashi zaune, ya ce to malam zan faɗa ma ni ka gane nan profesa nake, kuma yanzu haka ni a matsayi kaza nake, ni a riƙe da sashi na kaza. Ya ce lalle tabbas ko da ni wannan mafarki ban kai profesa ba, ina gab da a yi confirming ɗina. To tsoron da ya jiya shi ya aza mutuwa ce, wai tun da ya kware giragizan kuma an ce shi yo ƙasa. Sai ta wasuwasi yana ta wasuwasi, in ce mai wannan mafarkin ana nuna ma daga wannan darajar da ka samu yanzu ba ka koma samun wata wadda za a cewa wata martaba ce ta karatu fiye da wadda kake kanta. Na ce ko akwai abin da aka gaba ga wanda? Ya ce babu. Ya ce ni yanzu ma a bani shugabancin jami'a yanzu a ce ɗan Fodiyo an ban ita. Ya ce ni ba wani abu ne ba gara.
Ga matakin da nake yanzu. Illa mukami na kawai, amma darajar duk ya kai inda ake so. To don haka tashi sama yana da mataki, inda fifike ne ɗaukaka ce kujiya. In babu fifike haka ɗaya an ka tashi.
Babu fifike, wagga ta tashi babu fifike mai tambayar.
To wagga guri na tana da abubuwa da yawa cikin ranta da take so ta samu in Allah ya yarda.
To ke da ki tashi babu fikafikai ba sai na karanta ke ba ke jiya ba mina kace kwaɗai?
Guri.
Guri, to Allah ya samu cika da imani.
Ɗan ɗanta na fa ba ita ta.
Ok, dan nata ne ko? A wata ce kuma daban ita ma wannan tana tashi da fikafikai, wagga ba ta da fikafikai, haka ta tashi.
To mai fika-fikai samun ɗaukaka ce.
Faɗa musu malla guda biyu.
Mai fika-fikai samun ɗaukaka ce.
Ga ta nan.
Mai tashi babu fika-fikai shi ko yawan guri na, akwai guri da yawa gare ta.
To Allah ya samu cika da imani. Wannan kuma tace tana zuwa makaranta, ta bi wani wuri sai ta da wani wuri an taru sosai ɗalibai, wani malami yana da ɗalibai sosai, sai malami ya kira sunanta sai ya ce ta je ta gaya ma yaran can karatu. Sai ta je ta zauna ta faɗa musu karatu, ta ce ta gaya musu suratul hashr aya ta 20 har zuwa ƙarshen shahi. To Allah malami ne fasara wannan muhalki?
To ita tana addu'a kan wata buƙata, in tana addu'a kan wata buƙata to yana nuna cewa biyan buƙata ne, domin cikin suratul hashar akwai wasu ayoyi da ake kirda da ismullahi azamu ne.
Lau anzalna suna ma.
Madalla, su ne ko?
Suna ta.
Suna ta shi ijaba ce, wata addu'a ta kai Allah ya amsa.
Ijaba ta sauka.
Eh.
Kaga dai ijabobi na ta sauka masha Allah. Wannan kuma tace ta yi mafalkin wanda take son ta aura amma ba ta taɓa ganin fuskar shi ba. Cikin mafarkin ranar nan, wannan ta cakuɗa rubutun da yawa. Ranar nan bayan sun gama waya da shi, ya nuna suna waya da shi, sai ta yi addu'a akan Allah subhanahu ta'ala ya sa ta yi mafalki ne, ta yi mafalkin shi. Sai kuma ta yi mafalkin shi wannan da take so ta aura wanda suna ta "I love you, I love you", amma dai ba su taɓa haɗuwa ba. Yana zaune, sai ta yi mafalkin yana zaune ya mai da gaba ne gabas yana karatun Alƙur'ani. Shi kenan ne wannan. A bari hakan.
To ma'ana biyu ce kawai dai.
Ƙarhi.
Ma'ana ta farko akwai yiwuwar za su haɗu da shi.
Ko ɗaya ba ta yi ba.
Ma'ana ta biyu kuma yana nuna cewa ana nuna mata mutumin kirki ne.
A bari hakan ko?
Ɗauki hoton.
Ana nuna mata salihin mutum ne, mutumin kirki. Tunda aurenta ne yake so ya yi, kuma an ka gwada mata yana karatun Kur'ani ya mai da gaban shi gabas, an nuna mutumin kirki ne, kuma akwai yiwuwar za su haɗu in Allah ya yarda.
Gafat malam, ranar nan ka ce idan mace ta yi mahalki an ba mijinta shanu, ka ce amarya ce zai yi ko? Haka nan ne?
Sai an lura mata nawa gare shi, shanuwa nawa aka bashi.
To ɗan ƙara bayani mallam.
Su shanu wani lokaci suna nuna mata, wani lokaci suna nuna shekaru, wani lokaci kuma suna nuna samun arziki, domin waccan shanuwa ta Banu Isra'ila. To kuma kowane da mahallin shi. Idan mace mijin tana da mata guda ita ɗai, sai ta yi mafarkin an ba shi shanuwa guda, to akwai yiwuwar ya aure, zai ƙara mata kishiya. Ko ta yi mafarkin an ba shi tunkiya, ko ta yi mafarkin an ba shi akuya, ko ta yi akuya mace ce wadda ba ta da kirki.
Duk akuya mace ta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, haka malaman fasara mafarki sun kace mai kirki ce kuma da ta hito gidan arziki.
Inna lillahi. To tunkiya hamalla. Okay.
Eh, to ko wannan
Allah shi agaje mu. To
mace ta yi mafarkin an ba mijinta gata, eh, ko shi yana nuna cewa aure zai yi, ko abin nan
dadduma. Inna lillahi.
Ta
Tabzaha, tabzaha, ka ce
ita ma ita na ciki, ta zuwa tana ciki, abubuwan da duk suka nuna mata ne.
ya nuna sai ya yi aure.
Eh, yana nuna kamar arme ne zai yi, ta ga an bashi kyautar ta, to in ta gani sai to shi ne dai.
Bai rigima.
to in an gaba shi guda laha mallah sha'an wannan guda lai katan ya guda.
Eh, guda da ya nuna zai aure kuma gidan akwai hali, amma dai akuya ce ba ta da kirki, ba ta da kamun kai, ita ta kuma zai auro.
Sadda ya yi. Ya balla jawo. Illa lillahi illa ilaihi raji'un. Allah ya kare mu.
Tambayoyin na da yawa kuma
Tambayar suna da yawa. Wannan ga wata malam ya sake bayarwa cewa wannan abu. Me ya matsala?
ce da
Wannan tambaya
mata na yawan irin
ne take cewa?
Wani ta yi mawalkin wani aljani yana Nisan kwana.
Allah ya ƙara Nisan kwana ko?
Ne
Kuma Allah ya kara ma nisan kwana da dan wani abu hako ba mu addu'a nisan kwana babu kashi. Da nisan kwana da kashi.
Na yi mafalkin wani
Wannan abin ga ta lalace ki dubu. Ta yi mafalkin wani aljani yana saduwa da ita, kuma ko da ta tashi daga
aljani yana mafalkin sai mara
Mafarkin sai ta ji mara tana ciwo.
mafalkin sai ta ji mara tana ciwo, kuma sai ta yi mafalkin tana
Sai ta ga tana ma wani
wani ɗan jariri.
yi ma wani ɗan ƙaramin jariri wanka, tana wanke mai kashi. Allah shi agaje mu. Kila ɗan aljani na wallahi. Ɗan aljani wallahi.
A tana da iska tare da ita, domin akwai iska waɗanda suke saduwa da mace. In mata aure ce, inda ake iya tamyizi a rarrabe a gano iska ko ba iska ba. Idan mace ta mafarki ana saduwa da ita kuma ta tashi da ciwon mara ko ciwon kai ko masassara haka, ko kuma tana mafarkin jarirai, to in tana da aure kuma za a ga ana yawan samun matsala da mijin, ba ta yi mishi daidai bai mata daidai. In ta yi abu nan da na ji haushinta, to iskan suna sa wannan. Ita kuma wadda ba ta da aure, sai an taho biɗa aure, mutum ya to an yi magana ya ce ƙarshen watan gaba a koma ganin shi. Wani ma ya taho da gaske da kawai yanzu yanzu za a yi, ya ce jibi ba a koma ganin shi.
Ya shulla shi.
To su ne kai ta sa suna kore su, suna sa su kada su tsaya, don kamar suna son su auri matan ne.
Mafarkin tsaka fa aka maka.
Tsaka tsaka tsaka.
Eh, tsaka tsaka.
Mallan tambaya biyu kai mallan ka tambayi haka.
Sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa dabbobi ita ta tsaka-tsaka ko da larabci ana kiranta alwazgatu.
Mafalkin tsaka tsaka faɗa musu. Eh eh. Wasgege ke da.
To ita tana cikin waɗanda Annabi ya lissafta da fasikai. To in ka gane ta ka wata mace ta
Iska ta iska ta ke la illa lillahi illa lillahi.
kamar wata fajiran mace ce, idan ka gane ta ita tsakar mu'amalar da aka yi da ita nan zai nunawa. In kashe ta kai wani aiki ne na lada za ka yi, domin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da umarni a kashe. Idan kuma wata mu'amala ce ya nuna wata fajiran mace ce za kai wata mu'amala da ita, sai kuma a lura wacce irin mu'amala ce.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum malam, ta mafalkin mutum ne mafalkin yana kusa da ɗakin Ka'aba yana jira a buɗe su shiga, kuma sau biyu tana wannan mafalki. Wannan ita ce ta ƙarshe.
Mijinta aikin mi ya kai ko ita aikin mi ta kai, tana tare da manyan masu mulki,
To wadda ta turo ga dai ba ta da aure.
ba ta da aure, ta ga bakin kowar ɗakin Ka'aba
Eh, ba ta da aure wagga.
tana so ta shiga, wadda ba ta da aure ita taga ta bakin kowar ɗakin Ka'aba ta.
Eh. Wata tambayar dai wadda ta turo ta ba ta da aure.
To ko da mai ita ɗakin Ka'aba, mafarkin ɗakin Ka'aba, malaman fasara mafarki suna son su gane wani ne.
Awo.
Idan ka ga ka ɗakin Ka'aba kana ɗawafi, yana nuna umra ko aikin hajji. Idan ga ka ɗakin Ka'aba tsaye ba kayan komi, yana nuna hulɗa da wani mataimakin gwamna ko mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin ciyaman na local government.
Sorry, sorry.
Don Ka'aba tana nuna waziri, na'ibi.
Na abin limamin ne.
Masu mulki aka magana, ba na'ibci na addini ba.
Karawa kalla. Karawa kalla.
To sai ko wani lokaci idan mutum yana addu'a ya mafarkin gashi gab da ɗakin Ka'aba, ya nuna ijaba ce, domin Ka'aba tana cikin amakinul ijaba, wuraren da in ka roƙi Allah, Allah na karɓa. Don haka kana ta roƙon Allah kan wata buƙata, sai ka kwanta ɗaya ka mafarkin ga ka ga Ka'aba, to ana nuna ma an amsa. Kana buƙata ga wani mai mataimakin wani mai mulki, sai ka ga an buɗe ma ƙofar Ka'aba ka shiga, ya nuna buƙata ka ga wannan za ka samu Allah ya so.
Allah ya saka da alkhairi. Lokaci ya rage ya wuce, da Allah wadda dabbar jin makaranta ta tabbata yi haƙuri, sai mamata ta ce za ta yi tambaya. Akwai inda ba su iya rubutawa, sai mu ɗauki mutum kila biyu ɗaya sai mu ansa musu. Bismillah.
Jiya da muka magana jiya akan rukun hanya, sai an kai tambayar mutum da mahalki. Tambayar duk ba ta mahalki. Kuma an
Akwai ɗan tsaya bar mu ƙarin.
A wannan
Ok, wannan ce wadda kike magana jiya da wani malami da ya zo ko?
shafi karatun nan ba.
Yake to wannan bata shafi karatun gaba.
Eh,
Wani ne kuma daban, bari su za mu yi magana da shi.
muka fita sai a yi maganan wa.
Ke kuma anti miki ce? Hajiya? Ko ke mace? Shiga ki ruwa?
Jirgin ruwa, shiga jirgin ruwa.
Ina ni da wata mata sai ga mu cikin jirgin ruwa. Sai ni juya koma ga mata sai ina mata sai jirgin ta ga duk ruwa sun kawo jirgin namu da yawa. Ko ina ruwan sun yawa. Sai an ka ɗauki mata an ka aje ta.
Suna tsakiyar teku, sai ta diba sai bata ga matan nan ba, ta yi ta nima bata gani ta ba, har ƙarshe aka kai ku can bakin ganga ko sai kuma ki gane ta, sai ta ce ki bata ₦100 ta tunwaye ta biya direba kuɗi ne.
Ke ba su ago.
Ke ba ta ke kyauta kenan cikin mahalki, ke alheri.
Ba shi aka kula da shi ba, jirgin ruwan. Ni ka damun ki.
A akrama kallah.
Ni an matsala, kina da wata matsala yanzu? Akwai abin da kike ka damun ki? To shi an magana. Ai mun haɗe mun ce an ce wa qul ila alwalid ru'ya tifli, wanda aka ɗauka mafalkin yaro a ba uba ko uwa, ana ɗauka mafalkin uwa ko uba a ba yaro. Shi mafalkin shiga jirgin ruwa yana nuna cewa wata damuwa ce mutum yake ciki kuma Allah zai fitashe shi.
Allah.
Don Annabi Nuhu alaihi salam da Ubangiji ya ce fa anjaynahu wa ashabas safina, sai muka tsar da Annabi Nuhu da matsala, an halaka kowa cikin duniya sai jirgin ruwan Annabi Nuhu da waɗanda na yi imani da shi. Ubangiji ya ce sai mun ka ƙarshe su da wannan matsalar, mun ka kai su can bakin ganga Judi mun ka aje su. To sai malaman fasara mafalki suka ce idan mutum mafalkin gashi cikin jirgin ruwa, ya nuna wata damuwa ce a cikin ranshi kuma Allah zai mai maganinta. Tunda Ubangiji ya nuna Annabi Nuhu an tsarshe shi.
Wa kadhalika nunjil mu'minin.
Can wancan abin.
Kawo muna ba da haƙuri wadda bata je an karanta tambayar ta ba. Kun gani tambayoyin sun yi yawa, kusan minti 40 muna asa tambaya.
Jarma.
Allah Ubangiji ya biya bukatun mu baki ɗaya.
Wallahi ka kira, ka san na haɗa ma akwai program na sha ɗaya da rabi.
Allah ya tufa mana asiri. Allah ya sa mu gama lafiya.
Tambaya.
A?
Eh, ka shigo.
Ake to tambaya ta ba. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah shi ya yi mana.
To za mu haɗu kenan ko?
Wassalamu alaikum warahmatullah. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.